Ba jam'iyya ba, ko fate-fatan albasa kake riƙewa baka isa kai ba. Shi a matsayinsa na shugabanta Abdullahi Abbas, irin wannan shirman da kuskuren ba abin da bai ba. Yaushe ya dawo jam'iyyar Dungura? Yaushe ya dawo da ya zauna da Ganduje? Mu mun taɓa zama tebur da Ganduje? Kuma da kake cewa a bar jam'iyya, a bar jam'iyyar mana, a bar jam'iyyar mana. Kai ne ka samu aikin yi yanzu shekara 1.5 da kafa gwamnati. Akwai mutumin da ya isa ya zo mun kuka ko mun ce mai ga wani abu? Mu kawai ca muka yi daidai. Ka tuna cewar ni Gazali Obasanjo, idan za ka yi magana akan kowa, kowane tarkace, ni baka isa ka yi magana akan irina ba. Wanin kama kaf Kwankwasiya ba wanda ya isa ya gayin wannan. Ni ban taɓa barin wannan tsarin ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To ai ina ganin cewar da yara yake yan uwansa wanda suka zauna a jam'iyyar APC bayan mun rabu da tsarin Gandujiya, mun rabe biyu, mu mun bi Kwankwaso, shi ya zauna Hashimu Dungura, sun bi Ganduje. Ina zaton cewa Dungura ka shekara 2 ko 3 da Ganduje kana gwamnatin APC, kuma ya kamata kai abokinmu ne, ka gane ni Sharfaɗi abin ma ya bani dariya, domin magana ce ma nake tantama Dungura ne ya faɗa ko kuma ba Dungura ne ya faɗa ba. In har ya kasance wannan jaridar da na gani ta buga kai ka faɗi wannan maganar, to gaskiya Dungura, ina ganin cewar ka koma ajin makaranta na siyasa, ka ƙara tunanin cewar ka sani ni da kai me muka yi a baya a Kwankwasiya, me muka tare mata, me kuma ta kawo mu yanzu. Ka tuna cewar ni Gazali Obasanjo, idan za ka yi magana akan kowa, kowane tarkace, ni baka isa ka yi magana akan irina ba. Wanin kama kaf Kwankwasiya ba wanda ya isa ya gayin wannan. Ni ban taɓa barin wannan tsarin ba, kuma ba sai na gaya duniya ba, duniya ta faɗa. Kuma a yanzu ba barinsa ne ba. To yaƙi nake da zalunci da wasu azzalumai suka zo suka yi a ƙaramar hukumar Birni. Kuma duk kaf gwamnatin nan ta Kwankwasiya, ƙarya mutum yake yi Sharbaɗe ya ce ni zai gaya min son Kwankwaso, saboda ko uban da ya haife shi bai isa ya mai abin da na yi akan Kwankwaso ba, kuma nake kan yi. Don haka irin wannan maganganu na shirme ni Sharbaɗe ba za su sa na ji wani abin nan ba, domin soja a fagen yaƙi idan zai yaƙi dan wata lady ta ɗaga hannu tana ta maganganu, zancen banza ne. Alhaji, barin gaya ma, mu siyasa muke yi, ba kuma ma bin wani dan sai wata amfani da wata daman mu sannan mu ci gaba, ko kuma a zo a bamu wata dama.
Yanzu tun daga an kamo hanyar da za a yi muku korar kare.
Ina so in gaya maka, mu a siyasa Siyasa muke, aure aure muke yi, ka gane ko? Don haka ba zai yiwu a zuwa ƙaƙaba mana, ya zo a ɗauko wani a zo ana cewa ga zance ga magana. Ina so ka sani Sharfaɗi, a tsarin nan ni ba a haifi uwar da ta haifi ɗan da nake jin tsoro ba. Yau kuma duk wanda ya ce kule, na ce mata cas, dan al'umma muke yi, kuma mun karɓa, al'umma sun karɓa, muna yi domin su. A zo a canja, demokradiyya ce, ba ma so ba mu san su ba.
Yanzu ba ku ji ba ku ji gargaɗin da ita uwar jam'iyya ta yi muku ba?
Ba kuma Yauwa, wace ce uwar jam'iyya?
Gashi.
Shi yaushe ya dawo jam'iyyar Dungura? Yaushe ya dawo da ya zauna da Ganduje? Mu mun taɓa zama tebur da Ganduje? Kuma da kake cewa a bar jam'iyya, a bar jam'iyyar mana, a bar jam'iyyar mana. Kai ne ka samu aikin yi yanzu shekara 1.5 da kafa gwamnati. Akwai mutumin da ya isa ya zo mun kuka ko mun ce mai ga wani abu? Mu kawai ca muka yi daidai. Ka ji daɗi mana, gidan gilas ake yi, gwamnati kuma tamu ce. Ko Fir'auna ne ya haifi mutum, Hamana ne babansa, ka gane ko? Kan'ana shine kanin babarsa, ka fuskanci da kyau? Abrahata shine baban babansa. Ƙarshen kafirci. Baka isa ka ce ni Garzali Obasanjo ban taimaki tsarin Kwankwasiya ba. Baka isa ka ce magoya bayana ba su taimaki tsarin Kwankwasiya.
Wai cewa suke me yasa ba me yasa
Baka isa ka ce ba da ni aka kafa gwamnatin Baka isa ka ce ni ba na zaɓen Kwankwasa Abin da na yi akan Kwankwasa kai baka isa kai ba.
ba za ku yi haƙuri ku zo ku marawa shi wanda aka bawa baya ba?
Ba jam'iyya ba, ko fate-faten albasa kake riƙewa ba kai saka ba. Jam'iyya me ya ce jam'iyya? Kwankwasiya mu muke yi.
Kafa a ce jam'iyyar taku ta yi gwari da gaske.
A'a, mu jam'iyyar mu jam'iyya ce mai mutunci da daraja. Shi a matsayinsa na shugabanta Abdullahi Abbas, irin wannan shirman da kuskuren ba abin da bai ba a nan jihar Kano. Da haka muna shawarta ka kaka fara ka fita layin irin wannan shirman, kar ka ɗauka siyasa ta mutane ce ko mutane suke yin ta. Yawa yayin da mutane ake ciki, arziki ne ya zo wa jam'iyyar ana da shi, har wani ɗan APC ya dawo cikinku, wasu ka ɗaure mai gindi masu sai da shinkafa idan federal government ta kawo a ba talakawa su sace su kai gidansu su ce cewar marayu suke siyarwa, har suka samu dama.
Ko dai kai dan ba baka shinkafan nan ba ne da jama'ar ka.
To ni tun dan tela yana tela. Ni barin gaya maka wata magana Sharfaɗi, barka jin gaya maka, ba zai yi ba, ba zai iya ba, domin tun farko tsiya ya gani a gidansu. Ta ina za ka yi ƙarya wai cewa wai ka buɗe makaranta ka riƙe wai marayu? A ƙarya kake yi. Yawa bare wani yaro da kwanan nan ya gama graduate izo muka kai shi Indiya iwaye da so, wai shi ma gwamna yake so, sai da rashin hankali. Mu Kano Abba gwamna muke yi, Abba ne gwamnan Kano kuma shi muke yi. Yauwa duk wani munafunci da shige-shigen ka kai, amma Kano Abba muke yi. Gobe ma Abba za
Da gaske dai Kwankwasiya ta tsage a ƙaramar hukumar birni.
A bari in gaya maka, ai shi tsari na ƙarya da na gaskiya, na ƙarya daban na gaskiya daban. In dai har Kwankwasiya amana ce irin ta da, alawa irin ta da wacce muka sani, wacce ake da harkar arziki. Amma yanzu Allah ka saka Kwankwaso, Allah ka saka masa. An kawo wasu azzalumai sun yi tsafi sun cutar da shi, za mu yi masa addu'a. Oga namu ne, oga ubanmu ne, yawa muna tare da shi. Allah ka ganar da shi cewar waɗannan mutane su ɓarawon shinkafa Kano Municipal, ya Ubangiji Allah ka ganar da Kwankwaso a gyara wannan tsarin domin al'umma su karɓa. In ba a gyara ba Sharfaɗi, ina mai tabbatar maka cewar za a yi zaɓe, za ku rubuta, za mu je kotu. Kai dungura mai cewa mu bar jam'iyya, mu ba za mu bar jam'iyya ba, domin a ciki ka dawo, ka tafi ka bar mu a cikin tsarin Kwankwasiya, ka bi Ganduje, ka dawo ka same mu a tsarin Kwankwasiya, kuma za ka iya ƙara tafiya ka bar mu in wani abu ya je ya dawo kuma abin ya kasance. Wannan zance ne da ya kamata a matsayinka na abokina in saita maka da wannan irin shirme ba naka ba ne ba. Kai ina ganin ka mai hankali da ilimi, ka waye, ka goge, ya kamata ka san maganar da zaka fito ka faɗa.
Wasu suna cewa ganin yadda aka san ka da Ganin yadda aka san ka da jagoran ku na Kwankwasiya, shine wasu ke cewa wai duk wannan maganganun da kake kawai saƙo ne na jagoran.
A oga taimakon sa nake ai. Ai abin ka tausaya oga ne, saboda mutumin arziki ne. Amma yayin da mutanen banza suka yi ma yawa da tsafi da waye, ka gane ko, dolan dole wani abin sai ka shiga shukuni ka zamanto ka wannan. Amma cikin iko Allah da faɗakarwa da ji da saƙo, oga zai gane. Yau muna masa addu'a cewar Allah ya ganar da shi, kada Allah ya sa a samu matsala, domin ba ma san a samu. Da kuma shi barin gaya maka, ka taɓa ganin Sharfaɗi ɗan fashi ya tuba? Tambayar ka nake Sharfaɗi, ka taɓa ganin ɗan fashi ya tuba? Don na so in gaya maka cewar duk ɗan siyasar da za a zalunta, ni ba munafiki ba ne, I'm open, a fili nake abuna. A zalunta, an zo an zalunci mutane a turmushe, wai sai wani lokaci wai mu haɗu kai mu, a'a, za mu gaya maka dan a gyara. In an gyara fa lillahi alhamdu.
Gashi an yi sauyi, an yi sauyi a Kumbotso.
In ba ya gyara ba, Kai ma ka san me zamu yi.
Gashi an yi sauyi a Kumbotso.
Wannan tsakanin Kwankwasiya ce da ni bari ban gaya maka, ina ƙara maimaitawa wa al'umma su gane wannan abin ba ina yi wai karan kankin kaina ba ne, wai a bani takarar ƙaramar kuma birni ko kar a ba, a'a, a ci daɗi lafiya. Amma tun da mun tuwa tsari da al'umma da suka taimaka, jiya na lissafa ma sunan wasu, zan iya ƙara lissafa ma sunan wasu, a zo a cikin 'yan Kwankwasiya na halak. In ma zalunci za ka yi, ka ƙara bayarwa a cikin gari ma, ka ɗau Sharu Babu ka bashi, ko ka ɗauki Canje ka bashi, ko a Sharɗan ma ga Mutar Isiyaku nan shi ma ya takara, ka zo Sharɗa ka bayar, shine tsari mai kyau. Kujeru nawa ne? Kwamishina biyu, A cikin gari, shugaban fadar gwamnati a cikin gari, sanata ɗan cikin gari, ɗan majalisar tarayya ɗan cikin gari, ɗan majalisar jiha ɗan cikin gari. Ya ilahi, mu shari'a a kan kura muka binne muku ko mu ƙiyayya ce? Akwatu 84, kowace a zaɓi Kwankwasiya, mu zo mu tsare mu kare. Kai kana tunanin kai ɗan majalisar tarayya ne, an tafi wannan tsarin zaka dawo? Kai kana tunanin kai ɗan majalisar jiha ne, an tafi wannan tsarin zaka dawo? To wallahi kowa ya nemi POX ko ya nemi harkar wanki da guga. Kana Lagos kana ya cuwacuwarka, to kai shirin koma. Wallahi sharfaɗi tallahi, duk wanda ya cito da mu.
Ka a ce kun zama habu na habu, ko kuka tara tawagar ku kuma za ku watsa tawagar ku.
Ai shine gaskiyar zance, ai shine gaskiyar zance. Habu na habu a siyasa ai halak ne ai. Eh, ai halak ne ai.
Yanzu ku a ƙaramar hukumar Birni waye habu na habu?
Na gaya maka, ko ma waye habu na habu, in ka yi abinka ka watsa abinka, it's left you, abin da ya shafe ka ne. Mu dai muna nan a stand ɗinmu, a canja a zauna lafiya, a tafi a tsari, a ƙi canja. Allah ka ba mu sa'a da nasara a sharbaɗi.